Masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da kowa daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar yau da kullum dai, shirin Duniyar Mu a Yau na ɗauke ne da batu wanda za mu tattauna a kai, sai kuma Me Muka Tashi, sai Sirrin Gida wanda Hadizatu Isa ce za ta kawo. Kuma a cikin batun dai za mu tattauna ne akan wato rashin, ko kuma ce ƙauracewa zaɓe da ainihi madugun 'yan adawa ya buƙaci a ƙauracewa wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu a nan ƙasar Kamaru. To, Injiniya Adamu dai zai sanya lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku wato kuma tofa albarkacin bakinku. Kafin dai za mu shiga wannan cikin shirin, za je na gabatar da abokan aiki na, sannan kuma na ji da me suka tashi. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewar gari masu kallo da sauraron mu, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiya ya danganci can ƙasar Senegal. Kamar da muka sani, su suka lashe gasar, wato gasar AFCON da ya gudana ƙasar Morocco na shekara ta 2025. Bayan ga haka sun sauko ƙasar su Senegal a jiya Talata, musamman ma a birnin Dakar, babban birnin ƙasar, inda suka samu tarba ta musamman daga shugaban ƙasar tare da Firaministan ƙasar, wato Bassirou Diomaye Faye, tare da Basiru Sonko, inda suka yi musu kyakkyawar tarba tare da kuma al'umman gari ga baki ɗaya waɗanda suka fito kwansu da kwarkwatansu, suka nuna musu ƙauna, suka nuna musu wato yanayin da suka wato so irin wasan da suka yi, kuma suka nuna musu jin daɗin su da sauransu. Suka fito da damar su a wannan birnin ɗin, suka raka su, suka tarbe su sosai. Bayan ga haka kuma da yamma shi wannan shugaban ƙasar ɗin Bassirou Diomaye Faye ya ƙaƙƙara musu girma tare da shi kocin su Pape Thiaw, inda ya ƙaƙƙara musu girma a wato wani filin da aka gudanar da ɗan taro a wannan wajen ɗin, tare da nuna musu farin cikin su yanayin da suka sake dawo musu da kofin gasar AFCON karo na biyu a wannan ƙasar ɗin ta Senegal. Gaskiya shugaban ƙasar ɗin ya nuna farin cikinsa sosai har ya kai ga ba su kyaututtuka ga dukkanin 'yan wasan ɗin da kuma membobin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal, inda wato dukkanin 'yan wasan da suka taka leda a wannan gasar ɗin ta AFCON 2025 ya ba su kyautar miliyan 75 a kuma wannan jihar ta Dakar. Sa'annan kuma ya ba su fili ta wanda muke mètre carré 1,500 ya ba su, musamman kuma a birnin Dakar, inda ya baima wato su kuma membobin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Senegal miliyan 50 tare da filaye a wato wani gari daban. Sa'annan kuma ya ba da miliyan 20 da kuma filaye ga duk waɗanda suka yi rakiya waɗannan, wato ko in ce tawagar wasan ƙwallon ƙafa ɗin, su ma an ba su wannan kyautar ɗin. Sa'annan kuma da kuɗi miliyan 305 waɗanda aka ba ma wato aka ba ofishin ministan wasanni, aka ba su waɗannan kuɗaɗe. Duk wannan na ƙara musu ƙwazo ne, na nuna farin cikinsu, na nuna musu sun ɗaukaka ƙasar Senegal a bakin duniya ga baki ɗaya, yanayin da suka nuna farin cikinsu game da wannan al'amari. To mu fatanmu a nan shine muna yi wa ƙasar Senegal fatan cewa za su sake cin wannan kofin, ko da yake kowace ƙasa tana sake so ta ci wannan kofin ɗin. To muna musu fata alkhairi saboda wannan kofin da suka ci, duk duniya an goyi bayan su. Muna musu murna kuma muna wato ƙarawa shi shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye ƙara mishi gwiwa na gani yadda yake yi wa wato al'ummarsa suke kasancewa cikin farin ciki.
Kuma Hadiza, jin daɗin su sun ƙara wato tauraruwa guda a Yau tauraro, domin a halin yanzu dai suna da tauraro biyu kenan wato a rigansu.
Biyu.
Malam Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babaranci, da fatan waye gari lafiya. Barkanmu da safiyar yau tare da kowa da kowa. Barista Yaya tare da Hadizatu Isa. Masu kallon, muna muku fata alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya. Zan yi tsokaci ne musamman akan abin da ya faru a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman a makon da ya gabata, Arewa maso yammacin wannan ƙasa, waɗanda aka kashe, waɗanda ba su je ba su gani ba a wannan sashi, musamman a ƙauyen da ake kira Gidado. Mutane akalla 14 waɗanda suka rasa rayukansu, aka yi musu kisan gilla, wanda kuma ka duba kabilar Bororo ne, waɗanda kuma gaskiya ba su je ba su gani ba, kawai ba don kuma saboda ana zargin su da haɗa baki da jami'an tsaro na gwamnatin shugaba Mr. Biya na bayyana maɓoyar 'yan aware ko 'yan ta'adda waɗanda suke tada zaune tsaye a wannan sashi na ainihin renon Ingilishi. To gaskiya wannan abin din ya kazanta har ila yau bayan hallaka sun da aka yi da ƙananan yara a ciki. Zaki duba za ga cewa har da ma shanun su akalla guda biyar da aka hallaka aka kashe, da kuma gidaje da dama wanda ainihin aka kona. To in ka duba yanzu hakan nan, ma'aikatar tsaro da ake kira MINDEF a nan ƙasar Kamaru ta fito tana Allah wadai, tana wato bayyana damuwarta da kuma tofin alatsi ne akan cewa wai ƙasashen duniya sun yi shiru da kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan ƙasar Kamaru, wai wato tana mamaki akan shirin da suka yi na fitowa na bayyana abin da yake faruwa a nan wato ainihin ƙasar Kamaru. To idan ka duba, Maimunatu Sadu, abu ne da yawancin ƙasashe suna nuna wato ainihin buƙatar hakan, suna nuna tai idan ya zama cewa abu hakan na ana fuskanta a cikin ƙasa, suna nuna cewa suna buƙata kawo musu ɗauki. Amma fitowar MINDEF nan gaskiya ya ɓata min rai, ya bani haushi matuƙa, domin babu yadda za a yi a ce ƙasa kamar Jamhuriyar Kamaru tsawon shekara da shekaru, kamar yadda muka sani, tsawon shekaru 10 ake fuskantar wannan ta'addanci na sashi renon Ingilishi arewa maso yamma da kudu maso yammacin wannan ƙasa. Yau an fito a bisa jagorancin ministan ainihin tsaro Joseph Beti Assomo, wanda ya fito shi ma ya bayyana damuwarsu. Sannan kuma ga wasu gwamnoni na wannan wato sashi na renon Ingilishin waɗanda har ila yau sun kasa fitowa suna bayyana baki, suna wato ainihin bayyana buƙatar su koko ɗaukar mataki akan abin da ake fuskanta, musamman na wato ainihin Bamenda in ka duba su Adolphe Lele Lafrique da dai sauransu, ba sa wato ainihin bayyana cewa ga matakin da suna ɗauka. To amma a yanzu tafiyar da ake yi, ka duba gwamnatin shugaba Mr. Biya ta yi Allah wa daidai, kuma ta ce za ta zurfafa bincike, za ta ɗauki mataki akan abin da yake faruwa wannan sashi, amma kuma ta ce tana nuna damuwa akan ainihin rashin tofa albarkaci. Da ya zama cewa ƙasar Kamaru ko gwamnatin shugaba Mr. Biya ta ba wasu ƙasashe dama ko tai na kawo ɗauki ko gudunmawa akan al'amarin da ake fuskanta a nan ƙasar Kamaru, da na yi imanin cewa abin da ake fuskanta ba zai kai wannan matsayin da ake a yanzu haka ba. Kuma in ka duba wannan don musulmai ne, yau nan da wasu kabilu ne ko waɗanda ba musulmai ba ko kiristoci, za ga cewa za a gaggauta ɗaukar mataki akan abin da ake fuskanta. To muna fata gaskiya gwamnati tun da ta fito ta yi Allah wadai kuma ta ce tana bincike, muna fatan za yi ƙoƙari na gano waɗanda suke wannan aika-aikan, sannan a ba wa mutane dama na ganin sun tofa albarkaci akan abin da ake wato fuskanta da kawo gudunmawa a nan wato ainihin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. In ka duba ƙasar Amurka, yau nan ƙasar Amurka abin da yake faruwa a Najeriya, yarjejeniya ce ta yi yarjejeniya har ya kai ga tana kawo ɗauki, tana kai hari-hari, har ta kai hari akan ainihin Sokoto, ya yi sanadiyar mutuwar wato ainihin 'yan ta'adda da dama kamar yadda wasu labaru suke bayyanawa. To amma sakataren harkokin wajen Amurka ɗin Marco Rubio ya ma yi alkawarin dama cewa zai kawo ƙarshen da halin da ake fuskanta, musamman arewa maso yamma da kudu maso yammacin wannan ƙasa, kafin ya ɗauki mulki, kafin ya ɗauki wannan matsayin da aka bashi a ƙasar Amurka. Haka ya gaya wa shugaba Donald Trump. To an ga niyyarsa ne aka bashi wannan matsayi. To har ila yau, Maimunatu Sadu, in ka duba me abin ya haifar, yarjejeniya muna da alaka mai ƙarfi da ƙasar Amurka, to amma har ila yau abin mamaki ana fuskantar taɓarɓarewar tsaro a arewa maso yamma da kudu maso yammacin wannan ƙasa. Muna fatan cewa Allah Ubangiji dai zai taimaka, kuma gwamnatin shugaba Mr. Biya za ta yi ƙoƙari, za ta zage dantse, za ta ƙara ƙaimi na ganin cewa ta kawo ƙarshen abin da ake fuskanta a wannan ɓangare.
Madalla Abdulaziz Garba, ka san wato shigowar ainihi Donald Trump a cikin wato batun da ya wuce a can ƙasar Najeriya, wannan akwai abin da wato babu a fahimta sosai, saboda ba kawai 'yan addinin Kirista ake kashewa a Najeriya ba. Wato shi Donald Trump yana da dai manufarsa wanda kowa ya sani game da nahiyar Afirka da kuma wasu ma sassan ƙasa, saboda idan baka manta ba ya shiga wato ƙasar Venezuela, inda kuma ya kame ainihi wato shugaban ƙasar Venezuela. Idan ka duba ka gani, shi Donald Trump yana da wato hangensa da kuma abin da ke buƙata wato a ƙasashe. Sannan kuma batun maganar zancen waɗannan mutane da aka kashe, wato 'yan kabilar Bororo a sashen arewa maso yammacin ƙasar Kamaru, abu ne wanda an daɗe ana yi.
Ba kawai su ne ake kashewa ba, ana kashe mutane da dama, amma ba a fitowa a yi magana. Wannan lamarin kuma yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Idan ba mu manta ba, mutane ne waɗanda ma za ka gani an tsaya an harbe mutane, sai an tara mutane ake harbe mutane ƙarara a bainin jama'a, kuma babu wanda yake ɗaga ɗan yatsa bare ya tashi ya yi magana. Duk da cewa muna gani a koda yaushe ana tura jami'an tsaro wannan wajen ɗin domin ƙoƙarin ƙwato wa al'umma
Amma gaskiya ba daidai ba ne.
hakkinsu, amma duk da haka Babu wani abin da ya canza. To Ubangijin Allah dai ya kawo musu ɗauki kuma ya kawo musu mafita.
A ba mutane dama dinga taimaka.
Kuma Allah ya ji kan waɗanda suka riga ya gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin summa.
Alhaji Yaya Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, babban anti da sauran masu kallo da sauraro duk inda suke. Muna gaishe su. Kasancewan ainihin wato yawan kashe-kashe da 'yan ta'adda suke yi. Muna fatan gwamnatocinmu su rinka ɗaukan matakai akan ainihin wato wanda suke manyan kashe-kashe nan.
Sosai.
Kamar yadda Abdulaziz ya faɗa, ƙungiyar Buskuda ta ƙabilan Bororo ta gana da gwamnati da wasu ministoci abinda da ya shafi tsaro, sun gana da su kuma sun ɗauki alkawarin za su yi aiki tare akan kuma za su duba abin da za su yi a wannan yankin su. To wannan yana da kyau ya kasance a ga shugabanni sun tashi domin su kwato ma al'umma su haƙƙin kisan da ake masu. Kamar yadda wannan ƙwararren lauya mai rajin kare haƙƙin bil'adama, Barista Abba Hikima, ya jagoranci tawaga, ainihin wato ya ɗauki responsibility na taimaka ma ainihin bawan Allah da aka kashe iyalansa guda bakwai, 'ya'yansa shida da matarsa ɗaya. A hali yanzu dai kiran da Abba Hikima ya yi, a yanzu haka ana samun mai ake kira wato gudunmuwa ko taimako ainihin wato na danne danne ƙirji, wato na danna zuciya da rage raɗaɗin ainihin wato wannan bawan Allah da aka yi mashi ‘ya'yansa wannan mummunan kisa. Barista Abba Hikima ya buɗe account na banki wanda yake a halin yanzu haka shi kansa bai san ma adadin kuɗaɗen da ainihin wato ake turawa a ciki, kuma ya ba da sanarwar cewar a gaba zai fidda sanarwa, wato zai fidda sanarwar wato kuɗaɗen da ainihin wato a mutane suka tura.
Da ake
A hali yanzu haka bawan Allah na ya samu kyautan kujeran aikin hajji wanda wata baiwa Allah ta bashi, kuma ta ɗauki responsibility komai da komai. Haka zalika wata hukuma ita ma ta kai mutane Makka, ita ma ta bashi kujeran umra wanda yake ita ma ta ɗauki nauyinsa komai da komai, ya je umra ya dawo ya tafi kuma aikin hajji. To a hali yanzu akwai wasu muƙarraban gwamnatin tarayya, akwai Abdulaziz Abdulaziz mai taimaka ma shugaban ƙasa ta fannin yaɗa labarai, da kuma sakatare mai kwamishinan yaɗa labarai, sakataren gwamnati na jihar Kano da sauransu, duk sun je mashi ta'aziyya.
Kai masa Ziyara.
Har da mai martaba sarki da ainihin wato Alhaji Aminu Ado Bayero, shi ma ya je ya kai mai ta'aziyya, da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da dai sauransu, da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Suna ci gaba da tafiya. Akwai manya-manya daga jami'an gwamnati, daga 'yan siyasa da masu kuɗi da sauransu. To kun ga wannan shine ake magana wato gata, ba za ka san wato ana son ka wato sai in abu ya same ka.
Kana da gata, sai abu ya
Kuma ni na ji daɗi yadda mutane suke nuna ma wannan bawan Allah gata. Wannan zai rage mashi tension ɗin da yake damunsa, ko ya yi tunanin halaka kansa, ko ya haukace, ko wani abu dai hakan nan. To ya zai rage mashi. Kuma muna tunanin insha Allah ma za a bashi gida a wani anguwa daban da kuma sauransu. Yanzu yana ci gaba da samun taimako ta kowane ɓangare. Ƙwararrun lauyoyi sun ɗauki nauyin cewar kuma za su tsaya tsayin daka har sai sun ga an zartar da ainihin hukunci akan ainihin wato wa'annan 'yan ta'addan da suka yi wannan ta'addanci. Mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya ce duk wa'anda suke harkan ta'addanci a rinka kashe su a bainar jama'a, ana aiwatar masu da hukuncin kisan da kotuna suka yi. To wannan ne zai rage yawan ta'addancin da mutane matasa suke yi ma mutane kisan gilla, musamman a jihar Kano. A hali yanzu haka kuma Mai kula da kotunan jihar Kano, su shugabannin sun ɗauki alkawari wannan shari'an in Allah ya yarda ba za ta wuce yawa, ba za ta wuce wata ɗaya ba, an gama komai da komai. Kuma duk ainihin wato hukuncin da aka ɗauka, su kansu alƙalai sun yi kira ga gwamnati ta aiwatar da wannan hukuncin da su alƙalai za su yanke. To muna tabbatar muku cewar insha Allah wannan kam abun za a ɗauki mataki a kai, domin baban shi Umar ya fito ya barranta kansa, ya ce shi wajen shari'a ma ba zai je ba, kuma a yi gaggawan ainihin wato yanke masu hukunci. Ya ce ina zargin 'yarsa ma da ta mutu, da ta ɓata, aka kashe ta, aka kwakule mata ido, ina zargin su ne, kuma da kanwar shi, an kashe kanwarsa da kanwar uwar shi Umar ɗin. To kun ga wannan ta'addanci ne wato na cikin family, yan ƙare dangi ne su wa'annan. To muna fatan cewar Gwamna Abba Kabir Yusuf, idan aka yanke musu hukuncin kisa, ya gaggawan sa hannu. Kuma kamar Stadium Sani Abacha, duk ɗan Kano ya sani, a ce a yi babban taro a nan da sarakuna da komai, a ce ga kujeran gwamna, ga na shi wannan bawan Allah, ga kuma kujeran sarki, a gaban mutane a zartar musu da hukuncin kisa. Zai zamanto darasi ga duk wani wanda yake ƙoƙarin halaka mutane, ya ji ba su ji ba, ba su gani ba. Muna fata Allah ya ci gaba da ƙara bashi haƙuri, kuma mutane su ci gaba da tallafa mashi da nuna mashi jimami da tausayawa, kuma insha Allah zai sa shi ma ya natsu, hankalinsa ya dawo jikinsa.
Madalla yayi barista. Kuma ainihin mutum ma da ka gan shi zaka ga cewa ainihin nutsatsen mutum ne, saboda zaka ga duk wasu abubuwan da yake wato cikin sauƙi ne.
Yana da
Yauwa, yana da tawakkali. Kuma Allah dai ya ƙara masa.
Domin Bai shiga, wato me ake kira, bai zare ba, hankalinsa bai fita ba.
Yauwa, bai firgice ba, bai abin nan ba, wato ya ɗauki abin da ya san cewa Allah ne ke yi. Duk da cewa mummunan kisa aka yi musu, ya yarda da abin da ya same shi, ya yi tawakkali sosai.
Ba kidnapping ba, ba komai ba.
Ba komai ba. Ubangijin Allah dai ya ƙara masa haƙuri da dangana da kuma jure wannan al'amarin da ya faru.
Kin san anti, ƙarin min second ɗaya, In ba don Allah ya kiyaye ba, wa'annan aka yi wani abu da wuri, da bayan sun gama kashe su ƙona gidan za su yi, saboda sai a ce gobara ne, kamar yadda suka kashe na Tudun Yola, mata guda biyu suka sassare, suka kashe suka Eh, suka ƙona gidan.
Da babarsa da kishiyarta.
To wannan ɗin ma wasu masana suna cewa hakan ɗin suka so su yi, sun gama kakkashe su kuma sai su ƙona gidan, sai a ce gobara ne.
Amma sai mutane suka gane.
Eh, sai a ce gobara ne ya cinye su, shine.
To Ubangijin Allah ya gafarta wa magabata, Allah ya sa sun huta. Ni ma na tashi ne dai da nan ƙasar Kamaru, wanda ainihi wato shara ya yi ƙatutu, wanda wasu lokutan ma za ka ga cewa motoci suna kaucewa hanyoyi saboda shara, wato ya yi ƙatutu har ya zo ya ina ƙoƙarin rufe wato ainihi titi. Wannan dai lamarin yana tada wato al'umma da zuciya sosai, wanda a wannan shekara dai na wato 2026, ainihi wato babban hukumar ƙasar Kamaru, in ce dai ƙananan hukumomi, wato ta yi yunƙurin magance wannan matsala, wanda ainihin shi Roger Mbassa Ndine wato ya tashi tsaye, wanda ya kira zaman tattaunawa da tare da wato shugabannin ƙananan hukumomi domin wato samun magance wannan matsalar ɗin, wanda a halin yanzu wato kamar an janye wa Hysacam wannan aiki, aka maida hannun wato GNELCAM, wanda kuma ainihi kowa ya san cewa GNELCAM ita ainihinta ba wa aikinta na shara ba ne, domin ba ta da kayayyakin aiki ainihi kamar yadda Hysacam take da kayayyakin aiki. Kuma sani cewa Hysacam tana fuskantar matsaloli ne na rashin biyan albashi da sauransu, wanda wato suke ɗan nuna yajin aiki, duk da cewa suna ɗan fitowa dai, amma ba kamar yadda ainihi suke fitowa suke kwashe wannan sharar ba, wanda har aka yi zaman tattaunawa saboda wannan, inda kuma wato cikin kasafin kuɗi na 2026 na wato babban ƙaramar hukuma na Duwala baki ɗaya, inda wato aka buƙaci wato kusan miliyar sansis wato 66, biliyan 66 saboda ainihi ba wa GNELCAM domin ta yi ƙoƙari, wato domin an san cewa GNELCAM ba ta da kayayyakin aiki. Yanzu haka za a sayi wato manyan motoci, za a sayi su sofur da sauransu, da kuma kyautatawa 'yan aiki Yadda za su tafiyar da aikin cikin sauƙi, duk da cewa wato wannan ma kuɗaɗen da aka ba su a halin yanzu ana ganin cewa an samu ragowar wannan kuɗin sosai da kashi 9 cikin 100 na wanda ake ba da a baya, wanda kuma ba a ganin abin da ake taɓukawa. Wannan kenan, wanda a gaskiya a halin yanzu mutane dai sun ɗimautu, domin kowa na da shara a cikin ɗaki, in kuma ya yi ƙoƙarin fitowa to dole ne zai je ya zubar wato a waje, wanda shi ma zai gangaro kan titi, wanda a halin yanzu dai abin da ƙasar Kamaru take fuskanta kenan, musamman musamman manyan biranen ƙasar Kamaru, wato kamar Duwala da Yawunde, abin da ya ci tura sosai. Wato wannan kenan abin da na tashi da shi, wanda a halin yanzu za mu shiga kai tsaye a cikin batun da za mu tattauna, insha Allahu Rabbi, wanda za mu tattauna ne akan matsalar dai da ake fuskanta a cikin wato siyasar ƙasar Kamaru, wanda mun san cewa jam'iyyar FSNC ta madugun adawar ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary, wanda a halin yanzu dai mai magana da yawunsa wato Barista Alice Nkom, inda ta fito ta yi bayyana cewa wato ainihi wannan jam'iyyar za ta ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu, wanda kuma ake ganin cewa, ko na ce al'ummar Kamaru tana ganin cewa wannan abun bai dace ba, saboda kar abin da aka yi a baya sake maimaituwa, duk da cewa a halin yanzu dai ana gani kamar wato abin da ya ko da ɗan haɗin bakin gwamnati, ko kuma cewa ainihi babu 'yan adawa a ƙasar Kamaru na gaskiya. Abdulaziz Garba, me za ka iya cewa game da wannan lamari na ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu da jam'iyyar wato FSNC ta Issa Tchiroma Bakary ke ƙoƙarin aiwatarwa?
To, magana gaskiya, wannan dama ce wacce shi a ganinsa wacce zai iya aiki da ita, ko abin da yake tunanin cewa zai iya ainihin kawo mishi nasara, ko zai iya kawo mishi ci gaba, musamman wannan jam'iyyar tashi. A halin kuma idan muka duba kusan koma baya zai iya haifar masa 100%, tunda ya riga da ya ɗau wato matakin ƙauracewa waɗannan zaɓuka, wanda kuma idan aka duba bisa ƙa'ida da kuma al'ada ya kamata a ce jam'iyyarsa ta kasance a cikin wannan zaɓen da ake shirin yi nan da 'yan kwanaki a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To idan aka duba gaskiya ta wani ɓangare kusan zugi ne ya yi zugi, domin ba za a rasa ba komin ya idan aka duba kowa ya riga ya san, gafarce ni. Kowa ya riga ya san abin da ya faru a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, babbar anci tun lokacin zaɓe, kafin ma zaɓe abubuwa da suka kunno kai, da ma lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe abubuwa da dama sun kunno kai a cikin wannan ƙasa. Abubuwan da ya kai ga har shi madugun 'yan adawan Issa Tchiroma Bakary ya bar ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya je mafaka a wata ƙasa da take makociya da mu, Najeriya, sannan ya zarce ya bar Najeriya ya je yanzu ainihin ƙasar Gambia. To a ƙasar Gambia komai ma yakan iya aiwatarwa, kuma yana amfani ne mafi akasari da shafukan sada zumuntansa yana bayyana wasu abubuwan da ba shi kenan ba. To wannan sanarwa, kamar yadda kowa da kowa ya sani, ya biyo bayan wato ainihin mai magana da yawunsa Alice Nkom, wacce idan muka duba ita ce ta fito ta yi wannan bayyana, ta yi wannan sanarwa, wanda shi ma ya zo ya yi amanna cewa lallai zai kaurace waɗannan zaɓuka na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To idan aka duba aka waiwayi baya abin da ya faru da ainihin shi ma wanda ya taɓa zama madugun adawa ne a cikin wannan ƙasa, Maurice Kamto, musamman 2020, wanda ya kai ga ya ƙaurace wannan ainihin zaɓe, wanda ya kai ga aka zo babban zaɓe har aka dakatar da wannan jam'iyyar tashi a kan wato ainihin 'yan takarkari na wannan wato ainihin na zaɓen da za a yi a cikin wannan ƙasa, wanda aka yi a ranar 12 ga watan Oktoba. To kin ga saboda bijirewa waɗannan zaɓuka ne ya kai ga ainihin aka dakatar da shi. To yau nan idan aka waye gari, yadda Issa Tchiroma Bakary ya fito shi ma ya bayyana cewa ya janye kansa ko ya kaurace waɗannan zaɓuka, idan aka duba za ga cewa yau idan aka zo lokacin da za a yi zaɓe, komin ya shi ma zai iya ya fuskanci daidai da abin da ainihin wannan Maurice Kamto shi ma ya fuskanta a 2020. Ba abin mamaki ba ne shi ma ya zo a dakatar da wannan jam'iyyar tashi a lokacin da za a yi zaɓe, a hana jam'iyyar wato ainihin kusantowa daga cikin 'yan takarkari waɗanda za su ainihin kara a zaɓen da za a yi mai zuwa na shugaban ƙasa a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. To babbar anci mu abin da muke buƙata ko muke so mu mayar da hankali mafi wato dacewa ba ƙauracewa zaɓuka ba, domin da yau nan Issa Tchiroma Bakary ya amince zai sanya takara, zai yi, wato zai gudanar da wannan zaɓe, zai kasance daga cikin waɗanda za su yi wannan zaɓe da kusan kujeru da dama, domin idan farin jini ne, an riga da an san yana da farin jini, da ya zama cewa ya amince zai kasance a cikin waɗanda za a yi wannan tafiya na zaɓen da su, za a san, za a gane cewa zai samu wato ainihin gudunmawa, zai samu kuma wato ci gaba 100% a cikin wannan jam'iyyar tashi. To yau furucin da ya yi nan, ko wato bayyana wa duniyan da ya yi ya kaurace wannan zaɓe, zai ga cewa zai kawo rarrabuwar kawuna sosai daga cikin wannan jam'iyyar tashi. Mutane da dama mun san cewa akwai wato waɗanda suke goyon bayan jam'iyyar sa, ko kuma waɗanda yana aiki da su tukuru 100%, suna nan kafaɗa da kafaɗa a cikin wannan jam'iyya. To yanzu wannan bayyanawa a yanzu hakan nan yana wato ainihin fuskantar ƙalubale, yana kuma jin, yana wato ainihin fuskantar kiraye-kiraye na wato ainihin waɗanda suke da hannu da shuni a cikin wannan jam'iyya da kuma waɗanda suke mara wannan jam'iyya baya. Ana yi mishi kira ta kowane irin ɓangare akan wato wannan matakin da ya ɗauka. To wala Allah zai iya yiwu, domin dama ce take yake da ita a yanzu, zai iya yiwu nan zuwa gaba ya ce ya canza wato ainihin tunani, ya zo ya ci gaba da wato ainihin sanya takara, ya ci gaba da wato ainihin bayyana ko ya canza wato manufa akan cewa zai zo ya sanya takara, kuma zai zo akan cewa zai zo wato ainihin ya gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa. Zai yiwu ya zo ya canza wato tunani. Idan kuma ya yiwu ya canza tunani, babba a cikin aka duba ci gaban shi ne, ci gaban kuma wannan jam'iyya ce ta wato FSNC a cikin wato ainihin wannan ƙasa. To amma ayar tambaya yanzu mecece? Issa Tchiroma Bakary baya cikin ƙasa. Hakikanin gaskiya, a ƙa'ida a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ko in ce a ƙa'idar zaɓuɓɓuka, zai iya yiwu tun da baya cikin ƙasa, yana ma wata ƙasa, za a iya gudanar da wannan zaɓe. Amma kuma abu ne da zai iya wahala, domin idan aka duba kundin tsarin mulki na nan ƙasar Kamaru, babu inda yake na a rubuce cewa ɗan takara ta wata jam'iyya idan baya cikin wata ƙasa kuma ya zamana cewa ana gudanar da zaɓe. Domin idan ni na duba ko na zurfafa bincike, a wato ainihin tawa fahimta, wataƙila Issa Tchiroma Bakary in aka auna aka gani, ya yi la'akari akan cewa babu yadda za a yi ya zamana cewa ya samu damar dawowa ƙasa, domin duk iya shegin da ake a yanzu, tafiya kai kawon da ake, yana ƙoƙari ne na ganin ya za a yi a matsayin shi na madugun ɗan adawa wanda ya riga ya tada tarzoma a cikin wannan ƙasa, mutane da dama suka rasa rayukansu, suka wato ainihin da dama kuma suke nan a garkami a ila yau. Yana duba hanyoyin da za a bi, da zai bi na ganin cewa ya dawo cikin wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare da an samu wato ainihin tangarɗa ko ya samu wata damuwa da gwamnatin da take ci a yanzu ba. Domin ƙoƙarinsa da yake a yanzu shine ya fito ya bayyana yanzu tun da baya ƙasa bari ya ƙaurace wa zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisa. To yanzu abin da ya fi kamata menene? Magoya bayan Issa Tchiroma Bakary su ne yanzu abin ainihin ya kamata a mayar da hankali a kai. Idan ya zama cewa sun wato amince da wannan kiran da Issa Tchiroma Bakary ya yi, Maimunatu Sadu a ci babba, ya abin zai iya ya kasance, musamman a lokacin da za a gudanar da waɗannan zaɓuka? Abu ne cikin kwanaki za a yi shi. Yanzu 'yan waɗanda suke goyon bayan shi, ya za a yi ya zama cewa sun aminta da shi ko sun ba shi yarda 100%? Wallahi, wallahi, yadda nake gaya muku nan, na rubuta ko na kakkaranta a shafukan sada zumunta ta ko ina, waɗanda magoya bayan wannan jam'iyya suke bayyana tofin alatsini, suke wato Allah wadai akan wannan furucin da ya yi. To kin ga ta wani ɓangare zai samu naƙasu tukunna na farko na magoya bayansa, ta kuma wani ɓangaren kuma zai samu wato goyon baya na waɗanda suke gani kamar dama idan ya ayyana cewa zai sanya kansa a cikin wannan tafiyan da za a yi na zaɓukan, zai iya samun ci gaba 100%. Amma kaso mafi rinjaye, mafi girma, wallahi suna tofin alatsini ne, suna wato bayyana cewa Issa Tchiroma Bakary ya watsa musu ƙasa a ido ne, ya wato ainihin bijire ma wannan ƙasa, ya tafi wata ƙasa wai da sunan manufar wato mafakar siyasa, akan kuma ya san halin da ƙasar Jamhuriyar Kamaru take ciki. Dole ne zai fito idan da so samu Maimunatu Sadu ya bayyana cewa zai yi tafiya a cikin wannan zaɓen. Idan kuma bai zai yiwu ba, shi ma ya san sakamakon da zai fuskanta. Yau nan mun iso lokacin da ainihin ƙasar Kamaru nan da 'yan kwanaki, sanin kanki ne, akwai wani wato shirye-shiryen da za a yi koko wani taron da za a yi mai matuƙar muhimmanci, wanda taro ne wanda yake da nasaba da harkoki na kasuwanci a cikin wannan ƙasa daga ranar 26 zuwa 29. Taro ne na wato ƙasa da ƙasa na kasuwanci wanda ake sa ran za a tarba a cikin wannan ƙasa Jamhuriyar Kamaru, kuma ƙasashe da yawa ne za su halarta, sama da 166 za su halarci wannan taro, wakilai dubun dubatan. To ƙasar Jamhuriyar Kamaru, mu a koda yaushe fatan mu menene? Ya zama cewa an yi kira ga wato ainihin waɗanda suke da ruwa da tsaki a gwamnatin shugaba Mr. Biya, waɗanda su ne za su yi tsayin daka tun da ainihin zaɓe ya riga da ya wuce, an riga an ayyana waɗanda suka lashe zaɓe, an riga an yi rantsuwar kama aiki. Abin da ya fi cancanta a mayar da hankali na yadda za a yi a ganin an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Kamaru, harka ce ta kasuwanci. Su Luc Magloire Mbarga Atangana da sauransu, su René Emmanuel Sadi, duk sun halarci inda ya kamata ya ce an tarbi baki da sauransu, na ganin yadda wannan taro zai kusanta koko zai gudana a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru. Issa Tchiroma Bakary ya ci gaba da tsallen shi. Maimunatu Sadu, mu dai fatan mu ya zama cewa kada ya zo ya tada mana kuma da wata hargitsi ko wata tarzoma a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Mu fatan da muke kenan, magoya bayansa suna nan, amma idan aka duba gaskiya an samu nakasu. Wallahi, wallahi, Maimunatu Sadu, ba ki abin na bashi natsuwa, da dama daga cikin su a yanzu ba sa wato ainihin nuna damuwa, ba sa nuna wato ainihin ƙauna da kuma so kamar da, kamar a farko lokacin da ya ayyana kansa a matsayin ɗan takara, har ya zo aka bayyana cewa ba shi ne ya lashe zaɓe ba, shugaba Mr. Biya ne ya lashe zaɓe. Da yawa da a yanzu idan aka yi tafiya za ga cewa gaskiya bayyana wannan abin da ya yi na cewa zai ƙaurace wannan zaɓe zai kawo mishi nakasu a cikin wannan jam'iyyar tashi. Muna fatan zai zo ya yi tunani ya sauya, wala Allah zai iya samu sakamako mai kyau a cikin tafiyar da za a yi a cikin waɗannan zaɓuka.
Hadizatu Isa.
To, Issa Tchiroma Bakary dai ya kasance babban ɗan adawa a wato zaɓen shugaban ƙasan da ya gudana a shekara ta 2025 a watan Oktoban bara. To, a gaskiya ya taka rawar gani sosai duba da yadda al'umma da dama suka goyi bayansa, yadda suka jefa masa ƙuri'u, wanda ya kai ga wato daga ƙarshe dai shugaban ƙasar ɗin mai barin gado a wannan lokacin ɗin, Paul Biya, ya lashe wannan zaɓe, wanda ya janyo cece-kuce a ƙasa har da ya kai ga aka yi wato zanga-zangar ƙin amincewa, na nuna ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da aka fitar, wanda aka zaɓe shi shugaba Paul Biya maimakon a zaɓe shi Issa Tchiroma Bakary, domin mutane sun nuna da dama cewa su Issa Tchiroma Bakary suka zaɓa, saboda a gaskiya yawanci, ko in ce galibin mutane a nan Jamhuriyar Kamaru sun ce sun zaɓi Issa Tchiroma Bakary ne saboda jimawan da shugaba Paul Biya ya yi a kan ragamar mulkin ƙasar, fiye da shekaru 40 yana kan ragamar mulki, yana jagoranta al'ummar ƙasar Kamaru. To a nasu nufin su za su zaɓi wato shi Issa Tchiroma Bakary domin samun sabon shugaban ƙasa, sabon fiska a wannan gwamnati da muke da shi a yau a Jamhuriyar Kamaru. To ma amma hakan bai yiwu ba, duba da yadda wato shi shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ne lashe zaɓe, wanda har ila yau shi shugaban jam'iyyar FSNC ya ƙi amincewa da wato wancan ne lashe zaɓe, wanda har ila yau yake ikirarin cewa shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Kin ga zama ya hana shi wato yi a nan Jamhuriyar Kamaru, musamman arewacin ƙasar ɗin, har ya kai ga ficewa daga wannan ƙasar. Ya ji neman mafaka a can Nigeria. Daga baya ba samu wato daidaituwa tsakanin su ba da gwamnati, ya kai ga ya tsallaka ya je ƙasar Gambia. To tun lokacin da shi Issa Tchiroma Bakary yake can ƙasar Gambia, daga can ma yana iya ba da umarni a aiwatar da wasu abubuwa a wannan ƙasa, kamar yadda wato aka yi tsawon kwanaki 3 ana zaman gida, duk dai abin da ya kamata dai na tashin hankali duk an yi dai saboda ƙin amincewa da sakamakon zaɓe. To wannan ya nuna cewa zaman gidan da aka yi da kuma fitowa na zanga-zangan da aka yi, mutane da dama sun rasa rayukansu, mutane da dama sun raunata, wasu sun rasa ma abubuwansu da dama. Wannan duk ya nuna ne ƙauna ga wato shi wannan jam'iyyar, shugaban jam'iyyar nan ta FSNC, shi Issa Tchiroma Bakary, tsohon minista. An nuna masa ƙauna ga baki ɗaya a ƙasar Kamaru, an nuna masa ƙauna sosai. Rabo da a samu irin wannan adawa a wannan ƙasa ɗin a zaɓen shugaban ƙasa, an manta watakila tun shekara ta 1992, a lokacin su Bello Bouba, su Ni John Fru Ndi, aka dinga samun wato manyan 'yan adawa a jamhuriyar, yawa, a manyan 'yan adawa a Jamhuriyar Kamaru. To kin ga tun wannan lokaci ɗin ba a fito an nuna wato adawa ga shugaba mai ci ba, Paul Biya. Zai ga cewa shekara ta 2018 an nuna wa Maurice Kamto ƙauna, an fito an nuna masa ƙauna, amma gaskiya ba za a haɗa da yadda aka nuna Issa Tchiroma Bakary ba. Wace ƙauna ce ba a nuna masa ba? Duk wato zaki ga cewa yawancin ma a ƙasashen Afirka sun goyi baya Issa Tchiroma Bakary ya lashe wannan zaɓen ɗin. To amma kin ga kwasam a rana ɗaya kawai ya zo yana so ya cire wa mutane wannan ƙaunar ɗin, kuma yana daɗa sanya mutane a cikin abin da ake wato tunawa cewa babu ɗan adawa na gaske a ƙasar Kamaru. Dama shi shugaba Paul Biya ya sha faɗa, shi ne takamaiman shugaban da ya dace wa Jamhuriyar Kamaru. A kowace a dinga ce a'a, wato idan ya mutu babu wanda zai jagoranci ƙasa, akwai su bayan shi, akwai wanda zai iya jagoranci ƙasar Kamaru, ba wai lallai shi shugaba Paul Biya ba. To yau Issa Tchiroma Bakary, ko in ce a wannan mako, ya tabbatar mana da haka. Ta yaya za a yi al'umma suna jiran ka da kai ma ka sake fasali a ƙasa a ji daɗi, baka samu a shugabancin ƙasa ba? Ai ya kamata a ce ka je ka tsaya a takara na ƙananan hukumomi, na majalisa da sauransu. To amma a yanzu wai ya fice, wai ya ƙaurace ma waɗannan zaɓukan. Wannan abin da me ya kama?
Kowa ya dawo cikin hayyacinsa, kowa ya soma jin haushinsa, kowa ya soma maganganu akan wannan abin da ya sanya mutane a ciki. Wani irin mara masa baya ba a yi ba, har da waɗanda suka fita ƙasar Kamaru suka je wasu ƙasashe suna zaune a waɗannan ƙasashe ɗin, duk sun fito sun yi zaɓe. Shi sa a wannan lokacin ɗin yawanci sun ce su ba za su yi ma zaɓe ba, saboda ko an yi zaɓe an riga an san wanda zai ci zaɓe. To amma duk da haka wasu sun fito sun jefa ƙuri'unsu domin su nuna ma duniya cewa sun zaɓi Issa Tchiroma Bakary, ba wannan suka zaɓa ba, kuma su nuna ma duniya cewa sun je zaɓe. Saboda wasu za su ce wai masu wato goyon bayan gwamnati za su ce ai ba ku je kun yi zaɓe ba, da kun je kun yi zaɓe da a nan ne za ku cewa kun yi zaɓe har kun zaɓi wato ɗan takararku. To amma ba ku yi zaɓe ba. To amma abin mamaki, waɗanda aka yi tsammanin ma ba su da kartan zaɓe a yayin zaɓe, aka gano cewa ma suna da kartan zaɓe, har ya kai ga suka ɗaga suna ta nunawa a wajen da suka je suka wato kaɗa ƙuri'unsu. To wanda abin da me ya kama mun gani a lokacin Maurice Kamto, wanda a wannan lokacin ɗin ya ƙaurace ma waɗannan zaɓuɓɓuka, kowanne aka dinga jin haushin shi, aka dinga jin haushin shi, har waɗanda ma suke nan tare da shi a wannan jam'iyyar duk suka rarrabu, kowa ya hanyarsa saboda ɓacin ransu game da wannan matakin da ya ɗauka. To a yau kuma an sake waye gari an ga shi Issa Tchiroma Bakary shi ma ya ɗauki wannan hanyar ɗin, wanda a yau mai idan kika duba da shi da Maurice Kamto, kowa ya raba hannun riga, kowa ya hanyarsa. To wannan abin da me ba wannan kenan gaskiya ce da ake faɗa, babu takamaiman ɗan adawa mai gaskiya a Jamhuriyar Kamaru. Babu ɗan adawa, babu takamaiman ɗan adawa. An goyi bayan shi Issa Tchiroma Bakary, an san cewa ya san gwamnati ƙarara. A cikin duk 'yan adawan da suka tsaya a takara, da shi da Bello Bouba Maigari sun fi sanin gwamnati ƙasar Kamaru, sun fi sanin me gwamnatin ƙasar Kamaru take ciki. Shi sa aka mara masa baya. An san cewa ya yi aiki da gwamnatin shugaba Paul Biya, ya kwashi shekaru da dama yana mara wa shugaba Paul Biya baya. To amma daga baya ya zo ya ja kanshi, saboda yadda ya faɗa kafin a yi zaɓe, shi da ganin shugaban ƙasar Kamaru ma ya jima. Rabon shi da ya ga shugaban ƙasa ma ya jima, an sa masa katanga tsakanin shi da shi, ba su haɗuwa, ba su tattaunawa. To mutumin da baya tattaunawa da shi, wace alaƙa kuma zai haɗa shi da shi? Ya ce ya yanke, ya datse wannan. Shi sa shi ma ya ce ya ɗauki nasa hanya. To ka ɗauki taka hanya ɗin, dubbunan mutane a ƙasa sun bi ka. Yanzu kuma ka zo ka kwance musu zani a kasuwa. An yi yaƙi saboda kai, an kashe mutane saboda kai, me ba a yi saboda kai ba? Mutane da dama sun ƙaure wasu jam'iyyun adawa sun dawo cikin jam'iyyarka, duk don saboda nuna maka ƙauna, ka nuna mana cewa za a iya tafiya da kai. To amma a yanzu kawai da rana tsaka kawai hakan nan ka zo ka yada su, ka wato cire musu duk wato tsammanin da yake cikin wato rayu cikin zukatarsu. Ka zo ka ce ba za ka yi waɗannan zaɓukan bayan waɗannan zaɓukan ake jira. An yi zaɓen jihohi nake gani ko a watan Nuwamba, duk wannan bai yi ba, jam'iyyarsa ba ta yi ba. Kuma har da wato jan kunne da cewa duk wanda ya tsaya takarar nan, duk wanda ya je zaɓe da wato sunan jam'iyyarsa, duk zai samu tsananin abin nan na jam'iyyarsa. Ya ce duk wanda ya je zaɓe ba da yawunsa ba, to zai fuskanci wato hukunci mai tsanani. Kuma ya ce duk sauran 'yan adawa ɗin da za su je su ma su waɗannan zaɓuɓɓukan ɗin, wato sun yi makirci kenan. Don me yasa za su yi makirci? Su ma ƙasar su ce, ba don shugaban ƙasar Paul Biya lashe zaɓe ba su ma su ƙauracewa waɗannan ƙasar su ce, saboda a majalisa ana buƙatar duk wata jam'iyya a majalisa, ba wai lallai jam'iyya mai mulki kawai za a buƙaci a gwamnati ba. Wannan kan ba haka ba ne. A majalisar dokoki ana buƙatar wacce jam'iyya, wacce jam'iyya, duk jam'iyyu daban-daban ana buƙatar su a can. To kai ka tsayawa a takara kuma kana so kuma a baka wani mukami a ƙasa, ta yaya? Ka riga ka faɗi zaɓen shugaban ƙasa, sai ka haƙura sauran waɗannan ka samu. Idan ka samu, to a wata shekara za ka iya tsayawa a takara. Abin da ya kawo Kamto cikas kenan, bai tsaya a takarar jam'iyyar ƙananan wato hukumomi da na majalisa ba, ba ya kawo masa cikas a wannan zaɓen ba, wanda ya kai ga ma magoya bayansa suka soma fishi, suka ƙara fishi da shi, har ya rasa ma inda zai sa kansa. Duk da haka da ya sanja jam'iyya ya koma Manidem, duk da haka a Manidem ɗin ma aka sanya masa tarko, gwamnati bata bar shi ba. Duk da haka a nan ne ya haɗa kai shi da wato shi da jam'iyyar FSNC, amma bai fito fili ya nuna ya haɗa kai ba, amma a baya an san cewa sun haɗa kansu. To duk da haka dai har da magoya Maurice Kamto duk suka mara wa Tchiroma baya. To amma a yanzu da rana tsaka wai me za a yi? Gaskiya Kamaru mun kasa gane Kamaru, ba mu san mecece Kamaru a ɓangaren siyasa ba, saboda har ila yau mun kasa gane hawa, mun kasa gane sauka, mun kasa gane inda za a dosa, mun kasa gane wato siyasa a Kamaru. Gaskiya 'yan adawa ƙasar Kamaru, da an ce Cabral Libii, shi ma Cabral Libii shi ma ya zo ya Gashi nan dai a Issa Tchiroma shi ma gashi. To wannan yana sa cewa idan aka ce za a zo zaɓe, wallahi al'umma ba za su je zaɓe ba. Ina ga kamar da na saurari mutane a comment da suka yi, wato na sanar da wannan ƙaurace ma zaɓukan da ya yi, mutane da dama suka ce za su ƙara zaɓe a Jamhuriyar Kamaru ba, ba za su yi zaɓe ba saboda abin ga yanda ya zama, kuma ba za su ƙara mara wa ɗan adawa baya ba, saboda kamar yadda magoya bayan jam'iyya mai ci suke ce babu ɗan adawa da zai kara da Paul Biya, kuma mun ji kuma mun gani. To mu dai fatan mu a gaskiya muna roƙon Allah ya saukar mana da shugaban da a gaskiya wanda zai zo ya adalci, gwamnati ma ga baki ɗaya wanda za su zo su jagoranci wannan ƙasar Kamaru cikin kwanciyar hankali.
Ya yi barista.
To, idan ana maganan siyasa a duk duniya, kowace ƙasa, kowane 'yan siyasa da salon yadda suke ɗaukan matakai na kasancewarsu a takara da kuma jam'iyyu. Wasu ƙasashen za ga ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi tafiya wani takara, jam'iyya kuma ta tafi, jam'iyya ta tsaida ainihin wato 'yan takaranta ba tare da ainihin wato ɗan takarar shugaban ƙasa ya amince ba. Ana yin wannan a Najeriya. Akwai wasu ƙasashen kuma wasu jam'iyyun adawan ɗin za ga ainihin wato jam'iyya ko ɗan takararsu ya amince 'yan takara ko kuma wasu su sa takara da sauransu, jam'iyya kuma ta ƙi ainihin wato tsaida 'yan takara. In ban manta ba, 2011 ainihin wato a CPC, Allah ji kan marigayi Muhammadu Buhari, lokacin da aka ce ya ƙi, bai ci zaɓen shugaban ƙasa ba, a wannan lokacin shi ya ƙi tafiya kotu domin 2003 da 2004 da 7 ya je har Supreme Court, har Court Appeal, ya je har kotun koli da sauransu. A 2011 ce shi ba zai je kotu ba, ya haƙura. Daga baya jam'iyyarsa ita ta je kotu akan cewar tana neman haƙƙinta a kotu, amma shi ɗan takarar shugaban ƙasa bai je kotu ba. Kowa yana da nashi ra'ayi. Ni a nawa gani, Issa Tchiroma Bakary a matsayinsa na ɗan siyasa kuma ƙwararren ɗan siyasa kuma jagora kuma wanda yake shine kusan jagoran wannan jam'iyyar tasa, ba shi kaɗai ne shugaban wannan jam'iyya ba da sauransu. Sun yi shawara ne tsakaninsa da shugabannin jam'iyya da manyan jam'iyya akan cewar su suna ganin kamar ko da sun je kamar jiya da yau ne, ainihin wato za su kashe kuɗi su yi asara kamar yadda suka yi a baya da sauransu, ya kasance kamar jiya da yau ne. RDPC maguɗin da suke ganin cewar an yi masu a zaɓuɓɓukan da suka wuce, a yanzu ma duk ba za su tsira ba, za a iya yi masu wa'annan maguɗe-maguɗen, ba abin da za su samu sai wahala. Ina ganin sun hango wannan ne ya saka ainihin wato suka ce ba za su, membobinsu ba za su je takarar 'yan majalisa da sauransu ba. Amma kuma ana ganin ya kasance inda a ce sun je, to duk da suna ganin cewar kuma jam'iyya mai mulki su ne suke da shugabannin ELECAM da sauransu da duk wasu maguɗe-maguɗen da za su yi, su ne kuma mafi akasari ainihin wato 'yan siyasansu ko 'yan jam'iyyansu ba wani kuɗi suke da shi ba. Ainihin 'yan jam'iyya mai mulki sun fi su kuɗi, za su kashe kuɗi, za su sayi ƙuri'a, za su yi kaza, za su yi kaza, za su sayi ma'aikatan INEC, duk abin da za su yi su samu nasara, tun daga su mayar ɗin su dibitin su senan da sauransu, duka za su yi yayin da za su yi da ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da sauransu, ya kasance cewar sun ci gaba da riƙe kujerunsu. To kin ga wannan, kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka duba suke ganin cewar ba za su iya ma wa'annan ba. In ma suka shiga kashe kuɗi za su yi da wahala da sauransu, ba abin da za su samu. Domin bayan da za a yi da wuya a ce jam'iyya mai mulki wanda sun riga sun ce ko kuma an ayyana su su ne wanda suka ci zaɓen shugaban ƙasa, a ce kuma wai sun iya faɗuwa a ƙananan hukumomi ko kuma 'yan majalisa da sauransu. Wannan ni a nawa gani abu ne wanda yake mafarki. Kamar misali a ce mu ɗauka Douala Deuxième, yau a Douala Deuxième wani ɗan takarar jam'iyyar Issa Tchiroma ne zai zo ya karɓi kujeran famfo? Yana da wuya. Kuga na farko sun daɗe a mulki, suna da kuɗi, suna da wanda za su yi masu aiki, suna da masu saya masu ƙuri'a, suna da sauransu, duka suna da wannan. To kun ga wannan ni a nawa gani sun hango Rashin nasara ne. Sun hango cewar wahala ce kawai za su sha, shi yasa ainihin wato suka ƙi tafiya takara. Ni bana ganin laifinsu, saboda mai suna da right, suna da 'yancinsu, suna da hujjansu, suna da doka ta ba su dama.
Amma kuma Barista, ban katse ka ba, sun ɓata gaba ne, gaba ne kuma domin shi ake dubawa.
No, Wato Abdulaziz, ba wani bata gaba.
Lokacin zaɓe Abubuwa za su zo su
Ba amfani ka tsaya abun da ba za ka samu ba.
Jam'iyyarsa.
Ba amfani ka tsaya, sai ya canza wata jam'iyya. Ba amfani ka tsaya abun da ba za ka samu ba, ba yi da wani amfani. Ko in ni ne a ce wai an tsaya takara jam'iyyar Issa Tchiroma, wai ciyaman ko dan majalisa ko wai, ba zan tsaya ba. Na san ba zan samu ba, na san ba zan yi nasara ba, domin ba yanda za a ce ciyamomin nan su mayar mayar ɗin nan dukkan su tsofaffin su mayar ne, dukkan su sun daɗe a mulki, su yan majalisun nan, su senatocin nan, su waye, suna da kuɗi, suna da gwamnati a hannunsu, suna da sama a hannunsu, suna da ELECAM a hannunsu, suna da waye waye a hannunsu. Wace jam'iyyar adawa ce a yanzu za ta zo ta karɓi meri a wani gari, a wace jiha, a wani yanki, a wani ƙauye? Ban ga wannan jam'iyyar ba. A wani jam'iyyar adawa? Tun farko, tun farko 'yan adawan kamar suka bata tafiyansu. Tun farkon zaɓen shugaban ƙasa, 'yan adawan kamar su Bello Buban ɗin, shi kansa Kamto ne ai munafuki ne. Me yasa bai fita fili ya goya masu baya ba? Shi kansa ya koma lungu, ya koma gefe, yana wasu abubuwansa. Ai tun farko suka bata tafiyansu. In suna so, da suna so su samu nasara, inda tun farko sun dunkule sun zama tsuntsiya ɗaya kamar APC lokacin da ainihin wato aka tsaye da Buhari a APC, APC, DPP, APGA, ACN ta Bola Ahmed Tinubu tana da gwamnoni kusan biyar a wannan lokacin, da ainihin wato ita CPC ta Buhari tana da gwamna ɗaya, gwamnan Nasarawa Umar Tanko Almakura. Ainihin suka hada suka zama APC, suka dungule, suka kada Jonathan a shekaran na shida, suka kada Jonathan, Buhari ya ɗauki mulki. To inda a ce a wannan lokacin su Kamto ɗin da shi Bello Buban ɗin da shi suka Baral ɗin da sauransu, da shi wanda ko da yake shi wanda ya mutu dama ya goya ma shugaban kasa Ciroma baya da sauransu, a ce sun dunkule sun zama jam'iyya ɗaya, sun goya masu shi Ciroma baya, an tafi kaman jam'iyyar Joe Biden da jam'iyyar Trump, an tafi jam'iyya biyu a zaɓen shugaban ƙasar nan. Amma mun je zaɓe mun ga ballot paper kusan 12, ballot paper na zaɓe. Waye wani ɗan adawa zai iya karɓar mulki a gwamnatin da ta kwashe shekara 43 a kan mulki? Wannan mafarki ne, ba ta inda za a yi a samu nasara, ba zai taɓa yiwuwa ba. To farko ba su so su karɓi mulki ba. Yan adawan Kamaru mafi akasari munafukai ne, munafukai ne, ba su da gaskiya. Saboda munafuncinsu ya saka cewar ba sa samun nasara. Sun ƙi su dunkule su zama kowa yana son mulki. Ƙarya ne, su kansu sun san ba. Cabral Libii shi kansa ya san ƙarya yake, ba zai samu mulki ba. Haka shi Bello Buban, haka shi waye waye, duk yan takara guda 11, 12 na su sun sani. Gonda gonda ma shi Issa Tchiroma ɗin, wanda ba su taɓa zato ba, wanda ba su taɓa zato ba, suka ga cewar ya zo ya baza ƙura, ya tada ƙura, ya yi abubuwa. Inda a ce sun haɗu sun goya mashi baya, me kuke tunanin cewar za a yi? Me kuke tunanin za a yi? Wallahi da sun goya mashi baya, da yana da matuƙar wuya a ce bai ci zaɓe ba, ashe bai ci zaɓe ba. Amma sai a yanzu me za su tsinana, me za su iya yi a zaɓen yan wai ciyaman su mayar? Me za su yi a su mayar, a su dibite? Ba abin da za su iya yi. A baya ma a shugaban ƙasa ba ku iya kwatan sama ba ku kwaci ƙasa. Ai daga sama ake samun ƙarfi. Yau ciyamomin nan, su mayar nan, sun riga sun kafu, sun yi kuɗi, sun riga sun kafu, kuma suna da yaransu 'yan daban siyasa, suna da yaransu da za su je a zaɓen shugaban ƙasan. Ai mun gani wanda suke aiki da su mayar din sun bi rumfa rumfa suna sayan mutane, suka je suka kafa mutane a gaban idonmu, mun gani suna zuwa, in ka zo sai a ce ka zaɓi kaza, sai a ce ka zaɓi kaza, a ce ka zaɓi kaza, suna saka suna sayan mutane. Ai mun gani, ba wai ba mu gani ba. To yanzu su a zaɓen shugaban ƙasa, yanzu su a kujeransu, su kuma saboda mahaukata ne, ba su da hankali, saboda ba san me suke yi ba, su faɗi su faɗi. Ai ko me za su yi domin su samu nasara? To wannan tun farko ne yan adawan kamar suka bata tafiyansu. Ni don Issa Tchiroma ya ce wai jam'iyyansa ko kuma kada su tsaya takara, ni ban ga laifinsa ba, saboda tun farko ba su samu wancan na farko ba, su haɗa kansu ba. Yanzu ba abin da za su iya yi, ba abin da za su iya yi, wahala ne wallahi. Kada ma wani ma a yaudare shi ma ya je ya kashe kuɗinsa a banza. Ko ni ne wai a ce wai in kashe kuɗina, wai in yi kaza, na san ba zan samu ba, ba zan kashe kuɗina a banza in ce wai zan tsaya takara ba. A bar masu, a bar masu kayan su kawai, a bar masu kayan su ci gaba da yi. Mu ba su shekara 100 ma a gaba. Ba dai ƙasan Kamarun tana nan ba, daga saman har ƙasan akwai lokacin da Allah zai kawo canji gaba ɗaya su Allah ya canza su. Ba wanda zai iya canza su, Allah ne zai canza su. Ni wannan ba problem ba ne a wajena, kawai shine.
Fatan mu ƙasar mu ta samu zaman lafiya. Fatan mu gwamnati Mr. Biya ɗin, shugaban ya zo ya canza gwamnati, ya naɗa, ya yi gouvernement, ya canza ministoci, ya naɗa sabbin, ya yi sabuwar gwamnati. Amma har yanzu bai yi ba, har yanzu ba sabuwar gwamnati. Ina ci gaba? Har yanzu ana ci gaba da kashe mutane, ba sabuwar gwamnati. Yanzu ba mu san inda gwamnatin ta dosa ba, ba mu sani ba.
Gwamnati ta riga ta doshi hanya, yaya Saboda a halin yanzu an sanar, ban sani ba ko ka saurari labaru da Hadizatu Isa ta yi, wanda an riga gwamnati ta riga ta fito ta bayyana, duk da cewa an samu ne daga jaridar Cameroon Tribune, wanda mun san Cameroon Tribune da can ƙasar Yawunde take, kuma ta riga ta sanar da cewa za a yi ƙoƙarin wato sake kundin, za a samu sauyi a kundin tsarin mulki, domin har wa yau ana aiki ne da kundin tsarin mulki na 2008, wanda ainihi a tafiyan da ake akan cewa yau idan ko da shugaban ƙasa bayi nan ko kuma ya kasa aiki, wato ainihi shugaban jam'iyyar sanatoci shine zai ɗauki wato kan gaba da kwana 90, wanda a halin yanzu kuma muna ji dai muna gani, wanda ana sa ran cewa wato nan zuwa gaba ba mamaki a samu wato mataimakin shugaban ƙasa a nan ƙasar Kamaru.
Ina, wace hanya ta dosa?
Kasan cewa muna dama firaminista ne, to ba mamaki a wannan karo wato a canza wannan tsarin kundin tsarin mulkin da za a iya a maido a kan cewa a samu mataimakin shugaban ƙasa, kuma za a yi sauyi ne da dama a cikin gwamnatin ƙasar Kamaru.
Sai mun gani, anti, an daɗe ana faɗa.
An daɗe ana faɗa, amma a tafiyan da ake tun da yake an riga ya an san za a yi zaman wato tattaunawa game da wannan, kuma za a kai abin wato majalisar dokoki da kuma majalisar sanatoci, waɗanda za su yi ƙoƙari kuma nan zuwa gaba za su bayyana abin. A ta wannan karon kuma za ku saurari, ina ga shi shugaban ƙasar Paul Biya, wanda zai bayyana muku ainihi tafiyarsa da kuma ainihi abin da zai gabatar nan zuwa gaba. A batun maganar zancen ainihi na ƙauracewa zaɓe da mai magana da yawun Issa Tchiroma ta fito ta bayyana, wannan lamari ne wanda muke ganin cewa zai sake maimaituwa, wanda ka zamo masa cikas nan zuwa gaba a zaɓen shugaban ƙasa, saboda ka gani wato cikin ainihin ababen da ake buƙata mutum ya bayar akan takardar tafiyarsa na zaɓe, ana buƙatar ya ba da kuma wato jigajigan mutane kusan 300, wanda kuma a kowane jihohi ake buƙatar waɗannan mutane. To yayin da idan bai je wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu ba, yaya zai yi nan zuwa gaba ya ce zai sanya takararsa a zaɓen shugaban ƙasa? Ba zai yiwu ba, saboda bai da waɗannan mutane da zai iya gabatar da su. Abin da ya sa Maurice Kamto kenan, ɗan adawa ko na ce ɗan adawa har a yau da yake dai a yanzu Issa Tchiroma ne madugunsu, wanda ya sa ainihi Maurice Kamto a wannan karo ya zamo wato kamar ƙwallon ƙafa da ake buga shi nan a buga shi nan, shi kanshi ya rasa kansa, ya rasa inda zai saka kansa saboda ya yi ƙoƙarin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa. Abin da kuma Issa Tchiroma ke niyan yi kenan a halin yanzu, wanda a gaskiya kuma bai dace ba. Wannan maganar kenan da ainihin al'ummar ƙasar Kamaru take ganin cewa bai dace kwata-kwata ba, da ya bar wa kowa dama, magoya bayansa wanda suke ƙoƙarin a halin yanzu wato su kasance a wato shugabannin ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu. Kuma ban amince da maganar da yayi barista da yake maganar cewa ya kamata a ce ya ƙaurace wannan zaɓen saboda yana gani kamar cewa ba zai ci wannan zaɓen ba. Wannan bai dace ba. A halin yanzu dai idan ainihin Hadizatu ta shirya, za mu je mu saurari kuma sirrin gida.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe, muna ba ku damar aiko mana da naku sirrin gida idan kuna buƙata. Injiniya yana sanya muku lambar aiko da sirrin gida. Bayan na kammala kuma za a sanya muku lambar aiko da shawarwari. Yau dai wani bawan Allah ne turo sirrin gida, kuma sauti ya aiko, ba a rubuce ba kamar yadda aka saba. Wannan bawan Allah dai ya kawo kukansa dai wannan zauren ɗin, inda yake buƙatar wato shawarwari daga gare ku kuma daga gare mu a nan wannan wato zauren duniyar mu a yau. Inda yake cewa a gaskiya yana da matsala da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ce babu yanda zai yi, babu yanda zai yi ya rama, babu yanda zai yi magana saboda mahaifiyarsa ce. Shi dai fatan shi Allah ya raba su lafiya, yana so ya mata duk biyayya da ya kamata a ce ɗa ya yi wa uwa kafin Allah ya raba su. To amma ya ce akwai matsala sosai wanda ya rasa yanda zai yi da wannan mahaifiyar tasa, saboda ba dama ka yi faɗa da mahaifiya, sai dai ka haɗiye. Inda yake cewa matarsa ce ta haihu, haihuwan farko, sai ya kai ta gurin mahaifiyarsa domin a yi mata wankan jego. Ya ce ana nan, ana nan, tana zaune a wannan waje da ana mata wankan jego har ya kai ga ta yi watanni 3, ya je buƙaci a dawo masa da mata. Mahaifiyarsa ta ce matan ba za ta motsa ba. Har lokaci har aka kai watanni 5, ya ce a dawo masa da mata. Mahaifiya ta ce ba za a dawo da mata ba, sai ce zai ga ikon Allah. Shi gashi a gida babu wata mata, an bar shi, shi da aure amma ya zama gauro. Ya yi magana, ya yi magana, in ya tafi gidan ma ɗaure mai fiska, a yi ta mai hayaniya da sauransu, a dawo masa da mata, aka ƙi ƙememe da dawo masa da mata. Sai da wannan matar ɗin ta kwashe watanni 8 tana wankan jego a wurin mahaifiyarsa tukunna aka dawo masa da mata. Yanzu haka aka yi haka kuma gashi ta haihuwa na biyu, aka kuma kai ta gida.
Kuma dai
Aka kuma sake kai ta gurin, ya sake kai ta kuma gurin mahaifiyar shi domin ta yi mata wankan jego. A wannan ma da aka kai sati 3 ya je shi a dawo masa da mata, wannan karon ma aka ƙi dawo masa da mata. Aka yi, aka yi, aka yi, ya rasa yanda ya ce ya koma gida, shi baya so ya yi zina, baya so ya je afka a wata hanya ta daban da Allah zai fishi da shi. Ya rasa yadda zai yi, ya roƙa, ya roƙa a dawo masa da mata, an ƙi. Ta cika wata 1, ya kuma tafiya haihuwa na biyu fa, a dawo masa da mata, a dawo masa, yadda je ya yi magana, ya rasa yadda zai yi. Kuma mahaifiyarsa ce, bai so ya ɓata mata rai, bai so abu ya shiga tsakaninsu, amma shi ya ce wannan kan gaskiya yana ganin kamar ana cutan shi. Ya ce a dawo masa da mata, aka ƙi dawo masa da mata, har sai da ta cika watanni 3 ita wannan karo na biyu ɗin yake cewa ana niyan dawo masa da mata. Shi ne yake cewa shi fa ya zai yi ya kai ƙaranta ne, yana tsoro mahaifiyarsa ne, kar ya kai ƙaranta Allah na fishi. Allah Adamu kaiwa. To, masu kallo, an samu ne ɗan matsala, bari dai na soma, kamar dai akwai waɗanda ba su saurare mu da kyau ba saboda matsalar sauti. Kamar yadda na faɗa, wani bawan Allah ne a wannan karo ya kawo mana wato sirrin gida, ko in ce damuwarsa, wanda yake buƙata a bashi shawarwari domin ya gano hanyar da zai samu mafita. Inda yake cewa a gaskiya yana nan da matarsa. Matsalar ce tsakaninsa da mahaifiyarsa ce yake buƙatar shawari yadda zai yi wato ya gano hanya shi da mahaifiyarsa. Yake cewa matarsa ta yi haihuwan fari. Ta yi haihuwan fari, to aka kai ta gida wato zaman jego na wanka. To shi ɗin matarsa tana zaune a gun mahaifiyarsa tana wankan jego. Yayi yayi matarsa a watanni 3 ta dawo gida saboda ya ce jegon ya yi haka, to amma mahaifiya ta ƙi. Yayi yayi ya nace ya je gida, mahaifiya ta ƙi a watanni 3 matarsa ta koma gida. Har aka kai ga watanni 5 ya zo ya roƙa, ya roƙa, ya ce shi baya so ya yi zina, shi baya so ya je afka a wata hanya ta daban, a dawo masa da mata. Mahaifiyarsa ta ce ufa, ba za ta dawo da wannan matar ba. She ta kwashe wasu 'yan kwanaki har ya kai ga watanni 8 tukunna aka dawo masa da mata. To yanzu ana nan kuma aka yi haihuwa ta biyu, ya sake aika matar ɗin wannan gidan ɗin wajen mahaifiyarsa. A wannan ma haka ta dinga jujjuya shi, sati 3 ya je buƙaci matarsa aka hana shi, komai a hana shi, ba a so, aka ce she ta zauna har an kai watanni 3 a yanzu.
Shi ne yake buƙatar shawara, ya zai yi ya kai ƙaranta ne ko kuma yaya? Shi baya so ya yi faɗa da ita domin ya ce yadda take masa tana so ta kai shi bango ne domin su yi sa'insa tare da ita. Shi kuma abin da yake ta kiyayewa ne tun somi shi haɗiyewa yake, shi ya koma gida ya ta kunci. Shi ya ce to kunci ɗin ma bai sani ba ko yana ɗaukar zunubi saboda mahaifiyarsa ne. Yana so ya kai ƙara, yana tsoro kar ya kai ƙara saboda yana ganin cewa Allah zai fishi da shi. Yana so ya ɗau mataki, to duk wannan ma ya rasa yadda zai a rayuwar shi. Ya ce ana cutar shi gaskiya, mahaifiyar shi tana cutar shi sosai gaskiya, ta yi masa wannan abin da take masa nan, ya ce ba ta ƙaunarsa. Wannan abin ya ce ana cin zarafin shi, to ya rasa hanyar da zai bi, ya ce don mahaifiyarsa ce. Ya ce a ba shi shawara, fishin da yake yin nan laifi ne ko kuma yaya? Ya rasa hanyar da zai bi. Shi kafa shi yana son matan shi, shi yana so a mai masa da matan shi gida gaskiya, shi yana son matan shi, matan shi na son shi. To shawaran da yake buƙata kenan, wace hanya zai bi ya je lallaba wannan matar ta daina masa abin da take mishi akan matan shi. Cewa su kallo wannan bawa Allah na buƙatar shawari daga gare ku.
To, yayi barista.
Da farko dai
an makale mai da mata.
Da farko dai maganin abu kar a fara.
Dukawa ko.
Ya daina kai ta haihuwan mana wajen mahaifiyansa mana, dole ne? Inda har an yi na farko ta haihu, an yi na farko, an yi komai, ai ba dole ba ne haihuwa na biyu a ce ya kai ta ba.
Ba malama.
Ba dole ba ne na farko. Abu na biyu, ya kamata ya je ya zauna da mahaifiyarsa ya tambaye ta me ya yi mata, me matsalan shi da ita, ya nemi yafiyanta.
Yana so ya gyara mata hanya.
Ya nemi yafiyanta. Wala Allah akwai laifin da ya yi mata, kuma shi ma ya girman kai, ya ƙi neman tuba, ita kuma tana so ta horar da shi ta wannan hanyar, ta hanyar riƙe mashi mata. Kuma ni a nawa sanin, ai a nawa sanin mu kam, na san idan ainihin wato aka auri yarinya, musamman budurwa, idan ta tashi haihuwa, misali in ta kusa haihuwa, tana tafiya gidansu, take tafiya gidan iyayenta, ita wajen mahaifiyanta ko gidan babanta, a can take tafiya ta haihu. Bayan ta haihu an gama suna, ta yi 40, akalla dai wata 2 da wani abu ko wata 3 ɗin, za ki ga cewar an yi ɓanti, ta dawo gidanta da ɗanta. To amma ni ban taɓa ganin inda wai mace haihuwan farko ta tafi gidan uwar miji, a can za ta je ta haihu ta yi komai da komai. Ban san ya aka yi hakan nan ba. Da farko ka riga ka yi kuskure. Yanzu kai tan ɗin a nan ka gane cewar kamar kana da matsala da mahaifiyarka, uwarka ce, ya kamata ka je ka zauna da ita, ka tambaye ta shawara, ai ka tambaye ta me kai mata, wani laifi kai mata, ka nemi afuwa, ka nemi tuba a wajenta, ta daina yi maka haka. Idan kuma ta nuna maka cewar ba abin da ta yi maka, kaza kaza, ta riƙe matarka ne don ta huta, kaza kaza, in akwai wani babban malami wanda kika kasancewar tana sauraron wa'azinsa, ka je ka gaya mashi ya yi mata wa'azi akan cewar hakan din ba kyau, kaza kaza, ya nuna mata, ya yi mata wa'azi. Abu na gaba, ka riƙe matarka, ka daina tura ta cewar ta je haihuwa. In an yi na ɗaya kam, me zai kai? Ai a sani na ni kam ko a gidansu kam za ka ga kam wato haihuwan farko ne. To amma a na ɗaya na kaza kan sai dai a samu wata kanwanta ko ta kazanta ta zo ta zauna da ita, misali haihuwanta na biyun ko na uku. Amma bai kamata ba a ce kuma ta ƙara komawa gidan mamarka ta je ta zauna ba. To yana da kyau ya kasance ka zauna da mahaifiyarka, ka tambaye ta me matsalar ka da ita. In ta gaya maka, ka nemi tuba a gare ta. In kuwa babu matsala, shikenan, ka riƙe matanka. Gobe in ta yi ciki na uku, sai ta haihu a gidanta. In kuma ka ga abun ba akwai matsala kaza kaza, ka samu wata kawai ka ƙara aure, ka samu wata bazawara mai 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, ka yi ka aura, wanda in za ta haihu ba sai ta tafi gidansu ba. Shine kawai ina ganin mafita, amma akwai matsala, ba banza ba ne.
Abdulaziz Garba.
To wannan shine kawai, ita ce tafi dacewa, ita ce mafi ala wanda zai iya yi da yana da hali. Ni shawarar da zan iya baka kai tsaye, da so samu inda akwai hali, Kana ganin cewa za ka iya ƙara aure, gaskiya ita ce hanya mafi dacewa domin gudun wato ɓacin mahaifiya, ɓacin ranta. Domin kai ma a tunaninka, inda ka kasance musulmi adali wanda yake da ƙarfin imani, kai ma ka san sa'insa dai idan ta shiga tsakaninka da mahaifiya akan matarka, to komai ka iya faruwa. Kuma tana da hurumi, tana da daman da yau za ta iya ta furta da bakinta cewa tun da haka abin ya kai ga hakan, ka ma sake ta, ka bata shika da sauransu. To kaga lokacin abubuwa su zo su rincaɓe. To sai ka bi ta sannu a hankali, ka bi ta sau da kafa, tun da dai wato bai kai wata iyakan da ranka zai iya ya ɓaci har ya kai ga ka furta mata kalaman ƙiyayya ko kalaman ɓatanci da sauransu ba. Zama za ka yi da ita, idan da so samu kusan wato ainihin hanyar da za ku bi, ka zo ka wato kusance ta, ku zauna a yayin da ita wannan matar taka bata nan, ku zauna ku tattauna. Wala Allah akwai wani horon da take so ta yi maka ne, ko wani darasin da take so ta koya maka, amma kuma ba zai iya ta fito wato kuru-kuru ko wato ainihin kai tsaye ta nuna maka hakan ba. Amma da kai mai hankali ne, zaka zauna ka san hakan ne, watakila tana so ta ɗan horar da kai ne ko ƙara maka wani ilimi ko sanayya a rayuwarka ta yau da kullum. Idan ka nemi hanya kuka zauna kuka zanta da ita kuka tattauna, to a wannan lokaci insha Allah wala Allah za ta fayyace maka komai da komai, za ta gaya maka ga dalilin da ya sa na ɗau wannan mataki tsawon wata da watanni na riƙe maka matarka, saboda ga sunan, ga sunan mu mata, abubuwa za ta gaggaya maka, domin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Wala Allah akwai abin da ita tana gani a matsayinta na mace, ita ma wannan matar taka tana da wannan. To domin a bi hanyar da za a yi a magance, dole za a kwashe waɗannan lokaci. Ko wala Allah kuma akwai kuma wata lalura zai iya yiwu matarka tana da ita, amma ita kuma bata sanar da kai wannan lalurar ba, amma kuma ta gaya wa mahaifiyarka, mahaifiyarka kuma ta rufa mata asiri. To wannan ma zai iya yi tasiri, zai iya sa tsawon wata da watanni ana zama a wato ainihin gida, ta zo wanka tsawon wata da watanni, an yi so ɗaya, an yi so biyu, duk wannan ana aiki ne na ganin cewa wato an kankare ko an yaye wannan lalura da take fama da ita ba tare da kai kuma ka sani ba. To duk dabara ce ta mata wacce ba lallai ne kai ka sani ba, amma iya shawara mafi dacewa ka kusance ta. Idan mahaifiya ce dai wacce ta amsa sunanta mahaifiya kuma tana nan da kai da zuciya ɗaya, tana son ka 100%, to za ta fito fili za ta gaya maka. Sannan kuma idan hakan bai zai yiwu ba, gaskiya babu shawaran da ya wuce idan dai kana buƙatar matarka a lokacin da kake wato ainihin muradin kake buƙatar ta a rayuwarka ta yau da kullum, dole ne za ka ƙara aure idan da hali. Idan ka ƙara aure, to insha Allahu ranar da za ta je haihuwa ɗaya, idan ta je haihuwa ko idan ta je wato wanka da sauransu, kai karan kanka ka san akwai wata wacce za ka iya ka ainihin zaman aure da ita. Idan kana buƙatar ta, za ka iya ka ainihin aikata abin da kake buƙata tare da ita. Amma idan ya zama cewa ɗaya ce, to za ka ta fuskantar wannan ƙalubale. Sannan yadda barista ya faɗa, ita ma abu ne da ya kamata a duba wannan ɓangare. Shin eske wannan gida ne kawai za a dinga wato ita kai wannan matar taka? Akwai waje da yawa, akwai wajen da yawa, ko tun da haihuwar farko ne za a iya ɗan ɗau wannan uzinin, za ta iya ta je wannan wajen mahaifiyar taka. Amma tun da haihuwa ce ta biyu, akwai hanya, akwai kuma za ta yi a gidanta ma, za ta iya ta zauna ko ta yi wankanta da sauranta, ko ma gidansu da sauransu, domin ganin cewa an kawo wato ƙarshen Fuskanta.
Tema ba su da gida.
Ba lallai ba ne. Idan kuma ya zama cewa hakan za ku ta tafiya, to wani ɓangaren kuma zan ga kai ka ba da damar hakan, kuma kaga watakila za ka iya ne. Haihuwa ce ta biyu, ta yi ta ɗaya ya riga da ya wuce, kuma ka ɗauki wannan darasi. To amma ta biyu ko ta uku, ka san tunanin da za ka yi na ganin cewa ka sasanta da mahaifiyarka ba tare da an samu ɓaraka ko matsaloli akan wannan al'amari ba. Ni iya shawara ta kenan.
Hadizatu Isa.
To, wannan wankan jego da ya ka kallo. To, kamar yadda muka sani ce dai, mace idan ta haihu dole ne ta samu wannan gatar ɗin, musamman haihuwan fari. Idan muka duba a shekarun baya ma, akwai masu shekara suna wankan jego a gurin iyayensu saboda su samu ƙarfin gwiwa, jikinsu ya dawo daidai, lafiyan jiki sosai, sa'an nan ta koma. Domin da dama za ga cewa a yanzu an daina wannan da yawa, za ga cewa a yi ta ake faɗa goyo, an haihu kuma nan take kuma an je an ɗauki wannan ciki.
Wata 2 yarinya ta koma gida.
Eh, wata 2 kuma Mace ta ɗauki ciki, sai kaga ɗan fari ya ta laulayi da sauransu, sai kaga a dinga samun cikas a ciki. To shi kuma bai gane wannan lamarin ɗin ba, mahaifiyarsa kuma bata zauna nan ke ga ta yi masa bayani ba, ko kuma ta yi masa bayani ya ƙi ji. Lafiyar jikin matarsa take nema, ba wai tana cutar da shi ba ne. Haihuwan farin da ta yi, wato zauna watanni 8, wallahi ta nunar maka da mata. Matarka ina ga ta da lafiyar ta kalau, jikinta ya yi kwari sosai. Kamar da ake yi a yanzu wa a ce mace ta je wata 2 ta yi jego, ta da gida ita kadai tana yi, wallahi aka haɗa ta da wacce ta yi watanni 8 ta yi jego, wallahi ta je gidansu ta yi jego, Abin ya jikinsu, wallahi in ka duba jikinsu ma ya bambanta. Wacce ta yi watanni 8, wallahi jikinta ya dawo daidai. Ta zauna a gidansu, an yi mata wankan jego sosai ba tare da tana kusa da mijinta ba, har ya kai ga ta dawo. Wata a watanni 2 in ma tana jego, tana nan da mai gidanta, duka dai gashi abubuwa ya haɗu mata, ta je ta kuma ta yi ciki da goyo, ta je ta ƙara kuma ɗan fari kuma ya zo ya yi ta laulayi, ya yi ta laulayi. Su maza su ba su san amfanin wannan wankan ɗin ba. Su suna ganin in aka yi mako 2 kawai ya ma isa, in an nuna mata ya isa. Wani abin fa sai an tsaya maka, musamman abin da baka taɓa yi ba ko baka sani ba, kuma abin da zaka sani, rai ne bai ke fita jikin ɗan adam, rai ne ke fita jikin mace, ya kamata ta samu kyakkyawar kulawa da sauransu. To a haihuwa na biyu ne a gaskiya kamar da take ciki cewa ya soma zarcewa watanni 3, a nan ne za mu iya cewa eh, akwai matsala, saboda a na biyu kam za ta iya ta zo gida tana yi mata wannan. To kin san wasu surukanan da za ta ce ita ba za ta zo gidan ɗanta ta yi wasu abubuwan ba, gwamma an ce an kawo mata 'ya gidanta. To kin gani wasu surukanan akwai kunya da wato mutunci kamar irin wato iyayenmu na da. To ka gani, to ni abin da zan ce, ni ban ga abin fishi a nan ba. Wallahi wannan ma son ka take. Akwai ta suruka ma ba za ta taɓa yadda ta ce ba ta yi wa matar ɗanta jego ba. Kuma na tabbata cewa ya kai ta gurin mahaifiyar shi ce, watakila ba ta da dangi a wannan wajen ɗin, shi yasa ya kai ta gurin mahaifiyar shi. Da akwai danginta da gurin iyayenta zai kai. To a wannan ka gurin mahaifiyar shi na ga cewa wato ba ta da dangi sosai a wannan garin ɗin. To ina ga shi yasa ita ce. To ni abin da zan ce maka, haƙuri zan baka. Haƙuri zan baka sosai, ka yi shiru kawai, ka ƙyale mahaifiyarka, ka ga har yaushe za ta dawo maka da mata. Kuma wannan ba cutar ka take yi ba, wallahi gyara maka jikin mata take yi. Matarka wallahi jikinta za ta yi kyau. Kuna ganin kamar dai wato wannan abin ɗin kamar wasa ne, a'a, wallahi gyaran maka mata take yi. Mu dai haƙuri zan baka, ka bari har lokacin da mahaifiyarka za ta dawo maka da mata.
Kawai.
Bayan da
ba su sani ba ne, shi yasa kuma wani lokacin ɗin ya kamata mace ta yi wankan kam. Domin a da, yanzu ne muke gani kamar da Hadizatu Isa take faɗa, a da za ka gani yarinya ajiye ta tsawon shekara guda, tsawon wata 6 idan wato bai yi yawa ba, tsawon wata 6 sannan za a maida maka mata.
da
To wasu suna yin kusan shekara guda, saboda kaman ta wannan hanyar ɗin akwai ababen da za a magance mata a jikinta wanda kuma ba zai sa ta lagwaɓe ba.
Haka.
To yanzu nan zaka gani cikin mako, wata 2, zaka ga miji ya je ya ɗauki yarinya, bata gama ma wanka ba, za a dawo da ita gida. Sa'annan kuma ta sake yin wani ciki nan da nan kuma ka gani an maida ta, bata yi wanka sosai ba, an sake dawowa da ita. To hakan nan dai wato a halin yanzu wasu lokutan zaka gani mata sun lagwaɓe da sauri, wasu kuma sun zamo wasu iri hakan nan saboda ba mamaki ba su samu kyakkyawan abin nan kulawa ba.
Matan da sun fi ƙarfi fiye da matan yanzu ba.
Matan yanzu.
Wani a hakan ma yana tafiya gida ya ƙara ɗirka mata
Wallahi. To kuma yauwa a haka kamar yadda ka faɗa,
yauwa. Shi ake kiyayewa.
Yanzu ba ku da ƙarfi.
Shi ake kiyaye, ina ƙarfin yake
ta je wanka.
Sosai. Wani ma ta je wanka a gidansu ɗin, za ka ga she ta tambaya cewa za ta je unguwa.
Yawwa.
Kawai ai shi na ce shi wannan na ga ba wise ba ne, matarsa kuma ba wise
dama ba ne.
Allah ba wise ba ne.
Haka wasu suke.
Ba su wise ba ne.
Ba waye ba ne.
Eh, ba su waye ba gaskiya.
Ko kuma in kafanta na tsaye, tana kula.
Tana kula. Domin wallahi wasu da kake gani a halin yanzu.
Ya zo ne ma ya kawo mata ziyara.
Kai ba zai yi.
A gidan mahaifiyar shi.
Za a keɓe.
Mahaifiyar ta da.
A za a keɓe.
Ya gida, ya kwana biyu, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya?
Alhamdulillah.
Ina gaida ku, ina fata alheri zuwa gare ku. Ku duka uku na ina gaida ku.
Muna
Ina gaida Maimunatu Abdullahi, yau ban ganta ba. Wallahi ya zan kwana biyu.
Tana nan.
Ina gaida ɗana Abdullahi Audu ɗan kasko, Audu mai
Wannan
Kano mai Daura. Ina gaida ma'aikatan duka gaba ɗaya.
Uwar gida mai
Capacity.
Ina amsawa.
Ina fata alheri zuwa gare ku, da abin da Allah alheri Allah ya ba ku.
Ta gudu.
Abin da Allah shirya Allah kuma ya kare ku da shi, ko ina ku tai Allah kai ku Allah sa mu tana albarka.
Amin summa amin. Amin ya
Allah sa mu ma'aikatan duka su ma albarka.
Amin.
Allah ba su yawancin rai mai albarka mai amfani.
Amin.
Ko ina ku tai Allah zan kai ku lahiya, maido ku lahiya, da abin da Allah alheri Allah ya ba ku. Abin da Allah shiri Allah kauda muku shi. Wallahi ya zan kwana biyu.
Kwana biyu.
Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan muna cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
To ina gaishe ku, ina gaishe ku gabaki ɗaya. Maimunatu Sadu, Abdulaziz Garba, ya Barista Hadizatu Isa, to muna gaishe ku.
Ina amsawa.
Faɗakarwa da wannan babban talabijin ta Hausa Bakwai da dumbin tarihi take kawo faɗakar da al'umma. To game da Issa Tchiroma Bakary, a gaskiya wato tsoro yake ji. Kun san ba jam'iyyar ce take da ƙarfi ba dama. Shi zaɓen mai ƙasa da aka yi, goyon baya ya samu na sauran jam'iyyu irin su Kamto da sauran dai 'yan adawa, sai aka gwammace shi da Paul Biya. Too soft Paul Biya, wannan 'yan adawa suka yi. Ba wai jam'iyyar ce take da ƙarfi. Yanzu tsoro yake jin an zo bai zai samu da yake su Kamto za su sa takara jam'iyyunsu da sauransu. To wannan kunya ne yake yana gudu kada ya ji kunya ne. Domin mun gaya muku a arewa kafin ma zaɓen shugaban ƙasa, Buba Bello ya fi shi farin jini wajen al'umma da sauransu. Shi goyon bayan mutanen Kurmi ya samu, suka goya mai baya a da yake zaɓen shugaban ƙasa mutum ɗaya ake zaɓa. Amma shi wani irin wannan abu ne mai wuya. To wanne yake gudu, kuma shi kansa bai je ya sa takara ba yi. A bai je ya saka ba domin ya yi ta'addanci. Shi yanzu nema ma ake yi a yi masa shari'a. Yanzu nashi mugunta ne irin wanda Kamto ya a wancan lokacin ya hana 'yan jam'iyyarsa domin su ma su zama mutane, domin shi jam'iyya ana yin sa domin a samu amfani ne a ciki. Kun gani, ba ibada ba ne. To shi yanzu saboda mugunta ya yi hijira yana ɓoye a can, wanda ko sallar Juma'a aka ce ba a ganin shi a masallaci yana tsoro domin kada a kama shi. To yanzu shi ne yake so duk a yi biyu babu. Kun ga bai cancanta ba ga yadda yake nan. Kun gani, tilas ya bar mutane samari da sauransu wanda a wannan jam'iyyar nashi suke so su ma su zama mutane, domin burin mutum ya shiga jam'iyya dama shi ma ya zama ko député ko wani abun da ne. To kun gani, kuma kamar yadda na ji wasu suke faɗa, ai domin masu tafiyarwa ko kowaye in ya ci zaɓe shi yake nomen masu zaɓe da sauransu. Har a Amurka da Faransa duk haka ake, ba wai zancen Kamaru ba ne. Ka'ida ne ya ajiye. Daga yau in mai ƙasa Paul Biya baya nan, mai ƙasar da ya zo shi zai nomme ɗin mai tafiyar da zaɓe. A Najeriya ma haka ake, a duk duniya haka ake. Wannan ba magana ne na neman kauce-kauce da za a dinga rabewa da shi ba. A'a. To a taƙaice wannan zan iya faɗa gaskiya, mugunta ne nashi nan, mugunta ne. Da yake ya ga shi yanzu ba zai iya dawowa ba, yana so ya ɓata wa saura kariyar ɗinsu, musamman matasa. Da kuma ya san cewa jam'iyyarsa dama ba ƙarfi take da shi ba, ba ƙarfi take da shi ba, domin na Buba Bello ma ta fi nashi ƙarfi. Zaɓen shugaban ƙasa muna nanatawa, goya masa baya aka yi akan Too Soft Paul Biya, shi aka bi bayan shi, ba wai jam'iyyar ba ne. To wannan ɗan ƙarin bayani ne, Aminatu Sadu. To ina gaishe ka baki ɗaya da babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da Teresa Adamu Sadu.
Aminatu Sadu.
Da kuma duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Abubakar daga Benin. Na huta lafiya, Hausa Bakwai.
Godiya muke, Malam Hassan. Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Al'umma, da fatan an waye garin Laraba lafiya. To barka mu fara safiyar Laraba. To babban anti, barkan ki fara fitowa, barka, barka, barka. To 'yata Hadizatu Isa, ke ma barkan ki fara fitowa.
Barka.
Ɗana yaya Barista, kai ma barkan ka fara fitowa. To babban mai gida, na gaishe ka fa, barkan ka fara fitowa. To batun wallahi ƙasar Senegal nan mu ma mun taya su murna sosai. Allah sa dai alkawarin da wannan shugaba ya musu ya babba su, kuma Allah sa kuɗin mai albarka ne. To na dawo kuma gare ku batun Issa Tchiroma. Wallahi mutum batun Issa Tchiroma, ni kan ina bayan Tchiroma 100% da ya zame hannun shi. Kamar da yaya Barista ya faɗa, su ƙona kuɗin su ne ba za su ga nasara ba. Amma fason da mai gida na Abdulaziz da 'yata Hadizatu Isa suke maganar nan, Kamar sun koma su ma RDPC nake jin kai.
A'a. Ba yi ne ba.
Amma ai domin janyewar shi a cikin wannan zaɓe ba zai kawo mishi baƙin jini ba. In dai mutane su da kama kotu har yanzu ba sake su ba. Faɗa ake cewa an sake mutane. Ni kaina a anguwan nan yaran suke school ma wallahi har yanzu suna rufe yaran nan. Dole ya fishi. Ina guri na dole ya fishi. Don ko sun kashe kuɗin su, kamar da yaya Barista ya faɗa, Denis Kamto, kuma za su bar wannan mulki ne, ba za su taɓa bari ba. Sai da su ƙona kuɗin su a banza. Ni kan na bayan shi da ya tsaye da batun zaɓen. Su talakoki ne. Ga ai mutanen su aka kama. A Bertoua nan manya-manyan mutane kama Bertoua yanzu suna rufe. Har da 'yan aiki wanda da ya tafi sun gaisa tare. A nan Yaoundé wayansu da wanda ba kama su ba. Mu da a nan Babale ne dai muka yi sa'a ba kama manyan mu ba, da yake tun da ya zo garin nan ba ga waɗansu manyan da suka je gurin shi ba. Amma ni na bayan shi da bai hau abin nan ba. Amma kuma idan ya ga cewa zai tafi zaɓen ɗin, Allah ya ba shi sa'a. In ya ga ba zai tafi ba, wallahi mu kam muna bayan shi 100 bisa 100 kar ya tafi. Ko ya tafi ɓata lokacin shi zai yi. To batun Sirrin Gida kan ban ci komai ba, da yake zan fita anguwa ne nake muku magana. To na gaishe ku, ci naku Baba Zuwaira muku sama, salamu alaikum. Amma ƴata da su Isa da Abdulaziz na gari gari kun koma shashin RDPC. Magana da kuke nan kamar kun koma RDPC.
Ba mu da ɓangare. Ba mu da ɓangaranci.
Ba mu da ɓangaranci,
Baba Zuwaira. Ba mu da ɓangaranci.
Maurice Kamto da su Cabral Libii. Maurice Kamto shine ainihin ɗan adawa da kuma Ekane da ya mutu. Amma su Cabral Libii da su SDF duk mutanen RDPC ne. Kullum na ganin da ba tun da su ga Issa Tchiroma ya ɗaga tuta, shi zama kamar hasadan shi kuma suke yi. Bello Bouba kan shi hasadan Issa Tchiroma yake yi. Su duka hasadan suke yi. Me ake balakuntawa a ƙasar Kamaru ne? To babban anti, maganar da kika ce jiya an yi a journal, ni kan ban ga gaskiyar maganar ba. Duk ƙarya ne. Duk ƙarya suke yi. Duk Kamaru kullum na ganin journal Kamaru. Jiya menene na suka ce ya cika shekara 30? Me ya tabbatu a Kamaru cewa wannan batun su ya cika shekara 30? Me ya canzu a ƙasar Kamaru? Jiya ne ta ji suna ta wannan débat ɗin. Ku dai ƙasar Kamaru, Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma ni kan ina bayan Tchiroma gaskiya, ina bayan shi gaskiya. To, salamu alaikum, ci naku Baba Zuwaira muku sama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwar gida ta mai tsada.
Baba Zuwaira, wannan abin tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru ne wanda ake gani cewa ya yi shekaru 30, wanda a halin yanzu kuma bayan 2008 da aka sake sauyawa, to a halin yanzu kuma ana ƙoƙarin wato kawo sauyi ne a kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru, domin wato a sake dai sabuwar tafiya kamar yadda faɗa a gwamnatin shugaba Biya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An tuna muna, oh, masha Allah.
Mahmud Alhassan.
Ganin ki a kan mimbari kuma.
Mahmud Alhassan.
Alhamdulillah, barkan ki da zuwa.
Yawwa.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri, ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau.
Wallahi, yau ma da kuka same ni, yayata ne ta rasu tun ranar Asabar.
Allah sarki.
Don haka wurin ma muka wuce.
Ya gaya.
Tunda na samu lokaci ba. Dan na kunna Hausa Bakwai na gani, na kunna kuma na ga dai kun fara, kun soma program na Sirrin Gida da duniya ne ma yau. To Allah ya taimaka, Allah ya biya muku.
Amin, amin.
Ya iyalai duka, kowa lafiya ko?
Lafiya lau.
Hajiya Hadiza, ya kike? Kina lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Hello.
Ya harkoki, ya su mama?
Suna nan lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhaji Barista, ya Ya kake, kana lafiya?
Na'am, Mahmud. Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma? To, masha Allah. Ya jin daɗi kuma zan ce. To, masha Allah. Ya haƙuri kuma zaman gari. Allah ya taimaka. Malam Abdulaziz.
Alhaji Mahmud.
Dan uwana ni kaɗai, ya kake, kana lafiya?
Normal, Alhaji Mahmud.
Ya ƙoƙari kuma?
Mun gode Allah.
Ya harkoki, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Mu ma nan alhamdulillah, alhamdulillah. To, Allah ya taimaka, Allah ya biya muku, insha Allah. Barkanku kuma da dawowa. Game da Sirrin Gida ne kuma, to shi wannan bawan Allah sai dai in baka haƙuri, ka yi ta haƙuri, ka gane gyatumarka ce, ko ba haka ba, mamanka mamanka ne. Kuma ba wai yarinyar gidansu take ba, gidan wurin mahaifiyarka take ko?
To sai ka samu mata haƙuri. Ita ta san me yasa ba ta son ta dawo maka da matanka. Domin watakila ita ta san ka sosai. Eh, kai cikakken namiji ne, ka gane ko? Sai ka yi haƙuri har lokacin da za ta dawo maka da Kar ka yi fushi da ita, mahaifiyarka ne.
matanka. Haka ne.
Domin bayan mahaifiyarka muna tabbatar ban da wata wanda zai iya yi maka so na zuciya kamar uwarka, ko ba haka ba? Don haka ba cutar da kai take yi ba, tana neman ka yadda za ka yi kai ma ka samu kanka ne. Shi yasa ka yi haƙuri, ka bi ta a hankali. In kuma ka ga akwai wani damuwa ne, ka je ka samu ko wani abin ga, ya sunan shi, rafaninka kenan ko kawunka, ko kawunka, ko wani babban mutum ne wanda ka sani, ko irin wani kakanka haka ne, ka same shi ka mai bayani. Wataƙila shi ma ya tuntube ta, ta nuna mishi sirrin da ke tsakaninsu da kai, ko ba haka ba? Sai ka yi haƙuri. Uwa ba a faɗa da uwa. Duk abin da ta direction ka sai ka miƙe mata, ka ji ko? To Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Da fatan za ku zauna lafiya, za ku tashi lafiya. Mahmud Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Mahmud
Hassan, barka. To Ubangiji Allah kuma ya ji ƙan magabata, Allah ya sa sun huta. To madalla dai, bari na je na karanta saƙo a Facebook da aka turo. Baba Gana Malam Muktar ya ce, masha Allah, muna tare da ku a nan Maiduguri birnin Shehu. Sai Ril Shisu Bilyaminu Nuhu ya ce ina yin fatan alkhairi. Abubakar M Kacalla, muna tare da ku kai tsaye. Yayan Hadiza. Injiniya Ɗahiru M Nafi'u kuma ya ce masha Allah, ya jaddada kuma cewa ina tare da ku Hausa Bakwai. To wannan kenan, da fatan dai kuma kuna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma mun gode sosai. Da dai ɗan sauran lokaci ko?
Babu.
Ko mun kawo ƙarshen wannan shiri kenan. Injiniya Adamu, mun kawo ƙarshen wannan shiri, sai wato gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so, za mu zo kuma da sabon batu. Hadizatu Isa.
To, godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu, kuma ina miƙa wa Mahmud Alhassan ta'aziyyar wato rasuwar yayarsa. Allah ya jiƙanta da rahma, Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta wa dukkanin musulmai, Allah ya ƙara muku dangana.
Abdulaziz Garba.
Godiya ta musamman ga waɗanda suke sauraron mu a koda yaushe, sau da kafa. Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara mana danƙon.
Da ku ba Baba Zuwaira haƙuri ba.
Baba Zuwaira.
Yayi barista.
Madalla, wanda suka kasance tare da mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
To, godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka kira da waɗanda ma ba su kira ba, kuma muna wato yi wa ainihin Mahmud Alhassan wato ainihin jimami game da mutuwar yayarsa. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa can ya fiye mata nan. Ta madadin abokan aiki da muka gabatar da wannan shiri da Injiniya Adamu, mun manta da Injiniya Isa, Injiniya Isa Adamu na Hausa Bakwai, tare da matarsa sun yi shekara 3 kenan da aure. To Ubangijin Allah ya albarkaci, ya daɗa albarkacin wato wannan auren da kuma wato jaddada ƙazantan ɗaki da kuma sanya albarka da ƙauna da soyayya ga baki ɗaya.
Shekara 3 ko?
Shekara 3.
Masha Allah.
Shekara 3.
Wallahi.
Allah ya ƙara ƙauna da soyayya.
Ɗansu ɗaya ko?
Allah ya ƙara danƙon soyayya.
Allah ya ƙara zuri'a ɗayyiba.
Yawwa.
Barakallahu fik.
Wannan kenan. Muna jinjina masa, kuma muna jinjina masa da irin gudunmawa da ke badawa a nan Hausa Bakwai. To, kamar yadda na faɗa, a madadin abokan aikina da kuma Injiniya Adamu Sado wanda ya sa kuka gan mu, da ni Maimunatu Sado na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.